Yace wa kad naha annabi sallallahu alaihi wasallam ummatahu an dhalik. Manzo Allah ya hana al'ummarsa su dinga rikan shi kaman yadda aka riƙe Annabi Isa aka kauce iyaka. Ya hana al'ummarsa su dinga ɗaukan samfuri daga wajen kafurai. Fal ihtifal bil maulid min hadha bab. Kuma shi yin taron mauludi yana cikin wannan tsarin, yana cikin wannan tsarin. Sadaka wannan shubuhan wa'annan ayoyi warwararru ne. Dukkan ayoyin ba su da alaka da magana akan cewa ayi taron mauludi ko aje yawon zaga gari, ba su da alaka da shi. Allah ya fahimtar da mu addini. Shubuha na biyu yana cikin shubuhohin ‘yan bid'a dillalan sharri, cewa hadisin da Imamu Muslim ya rawaito daga Qatada al-Ansari radiyallahu an, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi su'ila an sawmil isnain, an tambaye shi akan azumi ranar Litinin. Manzo Allah yana azumi ranar Litinin, sai aka tambaye shi aka ce, me yasa kake azumi ranar Litinin? Kada sai ce zaka yawmun wulidtu fihi, ya ce rana ne wanda aka haife ni a cikin sa. Sai suka ce to rana ne da aka haifi manzon Allah a ciki, da aka kuje ku yi maulidi. Ai manzon Allah shi ma yana mene? Wai yana yin maulidi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ƙarya wa manzon Allah. Ya suka ce za mu anna hadha ihtifalun minhu bi yawmi wiladatihi, wai hakan yana halatta taro akan ranar aihuwarsa. Wa hadha tafsiru lil hadisi lam yaqul bihi ahadun min al ulama. Kaga wannan bayanin jingina taron mauludi da yawon zagagari da wannan hadisin, babu wani malami daga cikin ɗaliban manzon Allah da ɗaliban ɗalibansu a cikin shekara 300 wanda suke jin kamshin zamanin manzon Allah da ya fasara da wannan, babu shi, ko mutum ɗaya babu. Saboda haka wanda ya gwada ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. Yawa, saboda haka Imamun Nawawi yayi sharhin Sahih Muslim. Imamun Nawawi yana daga cikin littafinsa da ta shahara shine sharhin littafin Sahih Muslim da yayi. To amma shi kanshi lam yastadilla bi hadha hadis, wannan hadisin bai ɗauke shi a matsayin dalili alal ihtifal bi mawlidin Rasuli sallallahu alaihi wasallam ba, akan cewa mene, akan aje ayi taron mauludi na manzon Allah ba. Saboda haka fa shukrullahi ala wiladatin nabi sallallahu alaihi wasallam innama yakunu bi siyami yawmi alladhi wulida fihi. In kana so ka gwada godiyanka, ka gwada murnanka da aihuwan manzon Allah, to kai azumi a ranar da aka haife shi. Ka ji kenan. Yawa, saboda haka al'umman da suka gabata, sahabban Annabi Muhammad, suna yin azumi ne ranar Litinin, kama fa'ala zalika annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah ya aikata haka. Wa hadha ma yaqtadihi al-ma'qul wal manqul, wannan shine abin da hankali ya kama shi kuma ya dace da mene, da nassi. Wa huwa ay yakuna ash-shukru min naw'i ma shakara ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa laysa bil ihtifal wan nashid. Ya zama godiyan da daka yi ya dace da irin godiyan da manzon Allah ya yi, shine na azumi. Ba wai godiyan ya dace da rawa da waƙa da ciki wa 'ya'yan mutane ba. Wannan ba addinin mu ba ne ba, wannan ba addinin mu ba ne ba. Yawa, saboda haka baya cikin wannan abin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Inda a ce maka wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da a ce akwai wani biki da ya dace da wannan ranan, wallahi da zai yi, da zai yi. Kama shi illan shine bai yi ba ne, bai yi ba. Kuma ƙoƙarin ka shigo da wani abu kaman kana fa gwada cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rage wani abu ne a cikin addinin. Kuma Hajjatul Wada me ya ce? Yace wa sahabbai, ala hal ballagtu? Yace shin na isar? Suka ce ka isar. Yace na isar? Suka ce ka isar. Yace Allahumma fashhad. Yace ya Allah ka shaida, wallahi mu mun yadda manzon Allah ya isar. Yawa, wallahi mu mun yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar, ya isar. Saboda haka wannan hadisin baya nuni akan cewa aje ayi taron mauludi, ba shi da alaka da maganar mauludi. Saboda haka manzon Allah ga abin da yayi, ga abin da yayi a aikinsa, sai ka ajiye saboda wahayin shedan, ka je ka kama naka. An tambaye shi ya ce yana azumi ranar Litinin saboda a ranar aka haife shi. Ga abin da ya aikata a matsayin godiya, kuma kai ka ajiye ka je ka kama wani abu na daban. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya sa mu gane. Shubuha na uku, hadisin da ya zo a cikin Abu Dawud da Nasa'i daga Aus bin Aus radiyallahu an, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qal, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Min afdali ayyamikum yawmul jumu'a. Manzo Allah ya ce mafi girman ranan da kuke rana cikin ranakun ku shine ranar Juma'a. Fihi khuliqa Adam. A ran Juma'a ka halicci Annabi Adam. Wa fihi qubida. A ranar Juma'a Allah madaukakin sarki ya daga ran Annabi Adam. Wa fihi nafakhatu. A wannan ranar Juma'an ne Allah zai busa ƙaho. Wa fihi sa'iqatu. A wannan ranar Juma'a Allah zai daga mutane. Fa aksiru alayya min as-salati fihi. Manzo Allah ce ku yawaita yin salati a gare ni a ranar Juma'a. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Yace domin kuwa in kun yi salati a gare ni, Allah na bijiro mun da wannan salatin. Kaji? To malaman bid'a, dillalan sharri, bari ka ji wani shubuha. Sai suka ce iza kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, idan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kad shara'a lana salata alaihi yawmal juma'a, in ya sharanta mana wai mu dinga yin salati a gare shi ranar Juma'a, mu dinga yi da yawa, ana khalaqa Allahu nabiyahu Adam alaihi salam, saboda a wannan ranar Allah ya halicci Annabi Adam. Sai suka ce to fassalatu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawma wiladati ya aula wa ahara. Wai to kayi salati a ran da aka haifi manzon Allah shi yafi zama daidai, shi yafi dacewa. Kaji wata shubuha ta sharri. Eh, saboda tunda manzo Allah ya ce a ran Juma'a aka halicci Annabi Adam, kuma a ranar Juma'a za ta yadda mutanen duniya, a ran Juma'a za a hura ƙaho, saboda haka manzo Allah ya ce ku yawaita min salati saboda girman wannan rana. To ai girman ranar manzon Allah da aka same shi, saboda girman wannan ranan ita tafi cancanta a mata biki, tun daga Annabi Adam ma ai bai kai manzon Allah ba. Kaji fa, kaji shubuha. Wa za'amu, suka ce annal ihtifala bil maulidi huwa ma huwa illa ijtima'un lis-salati alaihi. Suka ce ai taron maulidi ba komai ba ne sai dai salati a gare shi. Minhum istidrakun ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda haka sun riski salatin nan zai kai wa manzon Allah. Wala yaqulu hadha man waqara hubbun nabi sallallahu alaihi wasallam fi qalbihi. Babu wanda zai ki ayi salati wa manzon Allah da yawa wanda soyayya wai ya zauna a zuciyarsa. Wahayin shaidan ne fa. Yace fa man ba'dahum fi takhsisi yawm al-ithnain bi salati alayhi, ghayra anna al-waqi'a annahum lam yakhussu zalika al-yawm bi salatin, fadlan an al-ihtifal lishma'i fihi, mimma yadullu qat'an ala anna al-istidlal bihi fi ghairi mahallihi. Yace saboda haka wannan istidlalin da suka yi akan cewa kasancewan an ce ku yi salati ga manzon Allah ranar Juma'a, manzon Allah ya faɗa hadisin Tirmidhi da hadisin Abu Dawud da Nasa'i, to wannan shine halatta musu su zo su yi taron maulidi su yi salatin annabi. Yace wallahi wannan babu wani magabaci ko sahabi da ya aikata wannan aikin, babu shi, babu. ولم يقل أحد من العلماء بفضل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم يوم ولادته حقا. Ba wani wanda ya ce to saboda haka ranar aihuwar manzon Allah a zo a taru a yi salati akwai falala a ciki, babu. Wa huwa yawmul lisnaini, a ranar Litinin kenan. Fadlan an ay yakuna zalika yawm athani ashara min Rabi'il Awwal, kuma a ce an ware wannan ranar ya kasance kawai ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal ne. Wa huwa lam yasbut, wannan bai tabbata ba. Wa hatta ma warada fi fadli yawmil jumu'ati fa huwa awwalan laysa faqat li khalqi Adam fihi. Ai hatta maganar da ake akan halittan ranar Juma'a falalanta ba kawai saboda a ranar aka halicci Annabi Adam ba. Ai an faɗa a ranar za a hura ƙaho, a ranar za a tayar da mutanen duniya, kuma an haɗa abubuwa da yawa a cikinsa yawa. So kuma akwai riwaya Imamu Muslim da ya zo ya ce anna fihi udkhila Adamul janna, a wannan ranar Allah ya shigar da Annabi Adam aljanna. Wa fihi ukhraja minha, a wannan ranar Juma'an aka fitar da Annabi Adam a aljanna. Kaji? Wa fihi taqumu sa'a, kuma a ranar Juma'a za ta yi da duniya gaba ɗaya, tashin alkiyama ranar Juma'a da ya kasance. To saboda haka laysa fihi al-ihtifal wal ijtima'u lis-salati alayhi. Saboda haka manzo Allah bai ce a ranar Juma'a ku haɗu ku mun biki, ku mun salati ba, cewa ko yawaita salati a gare ni, ko yawaita salati a gare ni. Manzo Allah baya shiru akan abin da ya gani, in dai zai amfani al'umma zai fada, in kuma sharri ne zai ishara akan sa. To bai yi magana akan wannan ba. So saboda haka wannan baya cikin abin da za a ɗauke shi a ce dalili ne da ya kamata mutum ya kafa dalili a kansa, baya ciki. Saboda haka wannan shubuhan warwarariya ce, ba ta da alaƙa da maganar mauludi. Wannan kenan, Allah ya samu gane. Shubuha na huɗu, yana daga cikin shubuha mafi girma da 'yan bid'a suke kafa dalili da shi shine sukan ce Annahum yastadilluna bi nususil amri bis salati was salami ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Suna gaba dalilin cewa ai an ce a yawaita salati, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ko yawaita salati wa annabi. Sai su ce to ai wa hadisu madihin nabi sallallahu alaihi wasallam nafsahu, da hadisin yabon manzon Allah da kansa, wa madihi sahaba radiyallahu anhum, da kuma yabon sahabbai akan haka, anhum su kansu, bi hadaratihi, da wajen manzon Allah yana nan. Bai kuna su ce al mauludu laysa fihi illa salatun wa salamun. Ai shi ma taron mauludi ba komai ba ne, ana yin salati ne da miƙa gaisuwa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa madhul lahu, kuma akan yabe shi. Falimadha tunkiruna alaina zalik? Sai su ce to me yasa kuke mana inkari alhali muna yin yabo ne a wannan ranan? Masu maulidin da fa kenan. Amma masu maulidin yanzu kan ai yabon Inyasi ne. Za a taho da mota ne, motoci ne, he kaga mota takwas masu yabon wa Inyasi, kafin sai ka samu mota biyu sun sa wakan manzon Allah. Duk motar da ta zai wucewa da ka gani ne Inyasi baban faira. Wai menene wakan da suke yi din ne? Tijjani na da ɗariƙa, Inyasi mai faira, ko ya Muhammadu mai musulunci. Shi Inyasi shi ne mai faira, Tijjani shi kuma yana da menene? Ɗariƙa. Shi kuma manzon Allah shi ne mai musulunci. Kaga kenan ashe maganar mu na cewa ɗariƙa daban musulunci daban ya tabbata. Eh mana malak sosai, saboda mene? Shi Tijjani ɗariƙa yake da shi, Inyasi faida yake da shi, amma manzon Allah musulunci yake da shi. Wannan wakan suna sashi ranar maulidi, suna nan suna yawo da shi akan mene? Akan motocinsu. Yawa, suna nan suna yawo da shi. To saboda haka kaga sai su ce to me yasa kuke mana inkari akan haka? Dole mu yi inkari, saboda ba aikin annabi mu ba ne, ba addinin mu ba ne wannan. Wallahi ba karantar addinin mu ba ne. Addinin mu bai karantar da mu mu fito mu zo ana yawo ana cika mutane kunne a cikin gari ba saboda an haifi manzon Allah. Babu wannan, babu shi. Manzon Allah ya fi ƙarfin a ranar aihuwansa a ce a shekara sau ɗaya za a fito ana cika mutane kunne. Ya fi ƙarfin wannan. Yawa, sai ce wai me yasa kuke mana inkari akan haka? Wa ragama anna hadha ghairu sahih wa fihi mughalata. Malamai suka ce wannan bayanin da suka kawo shi ba gaskiya ba ne, kuma a cikin sa akwai cakuɗe ne na shirme da shirbici. Fal maulud fihi af'alun kathiratun ukhra muharramatun. A cikin mauludi akwai abubuwa wanda suke na daban wanda suke haramun ne, kama sabakal isharatu ilaihi, kaman yadda ishara ya gabata akai. Illa anna al mughalata al kubra hiya anna hadha laysa huwa mahallan niza' aslan. Cewa mughalatan da ke cikinsa da barnansa ba shine abun da ya kamata ma ijayya a kansa ba. Gaba ɗaya mauludin kwandem ne. Yawa, maulidi kwandem ne gaba ɗayansa. Cewa ka ce wai ana zuwa ana yin salatin annabi a wajen, saboda haka salatin annabi ne fallanta musu wannan su yi shi, wannan ba shi da asali. Manzo Allah sallallahu ya koyar da salatin sa yadda ake yi. Kullun zaka yi a tayyanka ta ƙarshe an ce ka dinga yin salati wa annabi. In ka zo ka zauna ka yi sallar nafila, ka yi salatin annabi. Wannan shine koyarwar manzon Allah. Amma ba wai a ranar maulidi ka fito da ganga a hau saman mota ana girgijewa, mata suna tafiya tsirara tsirara ba. A zuwa ce wai mene? Ba ce wannan shine salatin annabi ba. Ana yin salatin annabi ne cikin ladabi da nutsuwa, ba ana kiɗa ana rashin mutunci ba. Saboda haka wannan raina manzon Allah ne, kuma rashin sanin darajar manzon Allah ne. Ka zo da abin da manzon Allah sallallahu alaihi bai koyar ba, kuma ka nemi ka daura mutane akai. Saboda haka wannan shubuhan warwararriya ce, cewa kuna yin salatin annabi a wajen. To yaya manzon Allah ya koyar da salatin sa? Ya ya ce ayi? Ya ya ce ayi? Wannan shine abin da ya kamata ku duba. Wannan kenan. Allah ya kyauta. Shubuha na biyar, hadisin da Imamu Tirmidhi ya rawaito daga wato ainihin Buraida radiyallahu an, ya ce anna jariyatan nazarat an tadrifa biduffi. Yana cikin hadisin da yan bid'a suke kafa dalili da shi. Akwai wata kuyanga ce ta yi bakace, ta ce idan Allah ya dawo da manzon Allah lami lafiya zuwa Madina daga yaƙin da ya tafi, ta ce da ta buga dundufa a matsayin godiya wa Allah. Wa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama Qala laha, saboda haka manzon Allah ya tafi yaƙin nan, ya je dawo lami lafiya. Tace in dai manzon Allah ya shigo Madina lami lafiya, da ta buga wannan dundufan. Dundufa a wancan lokacin shine kaman yana fitar da kiɗa ne kaman yadda ake sa ƙwarya a cikin ruwa a buga. Sai ta ce za ta buga a matsayin mene? Bakaci na cika mene? Na cika bakacenta. Kuma sai manzo Allah ya dawo lafiya. Da ya dawo sai zo ta ce masa, ta ce inni, ta ce sai ta ce masa, babu shakka ya Rasulullah, na yi bakaci akan in ka dawo lafiya zan buga dundufa in gode wa Allah, in yi yabo. Sai manzo Allah ya ce in kunti nazarti, in dai har kin yi alwashi akan haka zaki, fadribi, to ki je ki buga, wa illa fala, in ba haka ba kuma ki bari. To kaga wannan magana shine yan bid'a dillalai sharri suka kama a matsayin cewa su yi kiɗa a ranar mene? A ranar mauludi. Wai su zo su filin zagagari suna kiɗan gwatso, mace tana, namiji yana goga baya, tana goga masa baya a al'auransa, wai da sunan ana aihuwan, wai ranar murnar aihuwan manzon Allah. Ana samun yara bayan wata 2 da ƙaramin ciki, duk saboda wannan, wai saboda aihuwan manzon Allah. Dan Allah, wannan ba cin mutuncin manzon Allah ba ne? Wala cin mutunci ne wa manzon Allah. Yarka ka barta ta tafi wajen mene? Yawon zagagari. Bayan wata ɗaya a same ta da sabon ciki, kuma a wajen zagagari ta same shi, a wajen kwana. Dan Allah, wannan ba cin mutuncin manzon Allah ba ne? Wala cin mutuncin manzon Allah ne, cin mutuncin manzon Allah ne. Yanzu ba abun kunya ba ne? Abun kunya ne, abun kunya ne wallahi, abun takaici, abun ka zauna ka tsuguna ka yi kuka ne a cewa saboda za a yi taron mauludi, sifikan masallaci an sace shi, makirfon an sace, janareton masallaci an sace, randan masallaci an sace, wayarin din masallaci an kwashe. Akwai masallaci da suka zo suka naɗa kafet ɗinsa, sun je sun sayar, za su yi ɗinki wa karuwansu su je mai da yawon zaga gari. Sata saboda mene? Wai saboda za a yi yawon zaga gari. Abin takaici, wayan wuta na gwamnati a sace, wayan wuta a cikin anguwa. Da zaran an ce maka watan mauludi ya kama, shikenan mutane kowa baccinsa ya koma ɗarɗar. Saboda mene? Saboda 'yan iska, 'yan jagaliya za su kama sata su yi aure wa mene, su yi mene, su yi wato ainihin ɗinki wa karuwansu. Ka ce wannan abin addini ne? Ta ina zai zama addini? Ta ina zai zama addini? A wancan shekaran fa akwai matashin da yake faɗa yana da karuwansa, arniya ce fa, ba musulma ba ce, yayi mata komi, ta ce za ta zo ta taya shi shagali. Ka gaya mun shagalin da a musulunci arne zai zo ya yi shi ba tare da ya karɓi kalmar shahada ba. Ka faɗa mun, ka faɗa. Masallacin idi yanzu arne zai ce bari ya je ce aka sallan idi ba tare da ya karɓi addinin musulunci ba? To amma me dalili? Saboda duka taro ne na iya shege, taro ne na yan iska, shine kawai. Saboda haka ba mai zuwa sai dan iska, ba mai zuwa sai dan iska, ba mai zuwa sai dan iska. Da saboda haka dole mu gaya muku wannan taron bai da alaka da addini. Allah bai da alaka da addini ta kusa ko ta nesa, Allah bai da alaka da addini mala. Shine sata, wai saboda wai za a yi taron aihuwar manzon Allah, ka ji fa. Saboda tsabaragen malaman bid'a sun kawo sharri cikin al'umma, matashi zai je yi sata ya yi dinki, wai saboda zai je mene? Wai zai je taron maulidi. Kai da ka je ka yi sata, ka saci kayan mutane, ka dinga kaya, wai da ka yi murnan aihuwar manzon Allah. Me manzon Allah ya faɗa kan sata? Ha? La yasriqu sariqu hina yasriq wa huwa mu'min. Babu wani mai sata, barawo da zai je sata yana mumini, sai an zare masa imaninsa. Ka je ka kayi sata, kuma ka zo kawai kana murnan aihuwar manzon Allah. Kai da manzon Allah kun yi hannun riga, ba kwa tare.
Haka wancan shekara muka yi fama da su ba kaza ba ta isa ta fita ba. Haka uncompleted building haka za su buge linta ko su cire window ko su cire ƙofa. Haka muka yi ta kama su.
Ka ji ko?
Wallahi kuma ɗinkin maulidi.
Kuma ɗinkin mauludi ne wallahi, shi ne ai malam.
Su wallahi abin da suka dinga faɗa.
Incomplete da gidan mutum malam, za a zo a buge lintan ka kayi, a zara rodin su je su sayar, wai saboda za a yi ɗinkin maulidi, za su ɗinka wa karuwansu mauludi. Ka ce wannan abin addini ne? Ka ce wannan abin addini ne? Malaman bid'a fa saboda sharrin su, ka san ba sa ƙarfafa mutane su yi ɗinkin sallah.
Na lahiya da azumi, kamar da suke ƙarfafa wa'annan yan bid'an sai dinkin mauludi. Abinda ba addini ba, ba koyarwar manzon Allah ba, bai taɓa yi ba, bai ce a yi ba, sahabbansa ba su yi ba, ɗaliban sahabbansa ba su yi ba, ɗaliban ɗalibansu ba su yi ba. Ai shekara 400 fa ana addini, ba a san da wani maulidi ba, ba a san da shi ba ne, babu shi ne kwata-kwata, babu shi, ba a san da shi ba. Shekara 400 ana addini kafin tukunna aka zo aka kawo mana musifa. Ubaidillahi ibn Qaddah al-mulhid al-mujrim al-mushrik ya kawo wannan abun, ya kawo masifa wa mutane. Wallahi maulidi masifa ne malam, bala'i ne a cikin al'umma, bala'i ne. To wannan shine zaka kira shi da suna addini? Ana addini da sata? Inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓan wani abu sai mai tsarki. Ka je ka yi sata, ka ɗinka kaya saboda ka rena manzon Allah, da kuɗin sata ka sa mene? Da kuɗin sata ka sa jamfa, da kuɗin sata kai ɗinki wa karuwarka, da kuɗin sata ku kawo hayan mene? Hayan mota, da kuɗin sata ka ɗauko DJ. Eh, bala'i akan bala'i, masifa akan masifa, masifa akan masifa mala. Eh, Allah ya sawake. To Allah ya shiryar da mu. To shine sai suke kafa dalili wai wannan maganan da wannan matan ta faɗa akan cewa ta yi alkawari idan manzon Allah ya dawo Madina lafiya za ta buga duddufa. To shine sai su ce to ai shine halatta musu su fito da mene? Su fito da DJ ranar mene? Ranar yawon zaga gari. To bari ka ci. Sai suka ce wa qalu, suka ce haza ihtifalun wa ilanun lil farahi. Ai wannan matan ta yi biki ne. Ka ji sharri fa. Ai na ta tara mutane ita? Ka ji ɗaya. Sannan ita so nawa ta yi a shekara? Ku so nawa kuke yi? Ka ji biyu. Kazalika ita tun daga wannan ranan ta sake yin wani abu? Bata kara ba. Amma wai yan bid'a dillalai sharri, wannan hadisin dalili ne a wajensu na su yi maulidi duk shekara kuma su tara mutane. Ita wa ta tara? Wa ya amsa mata? Wa ya amsa mata? Kuma tun daga wannan ranan an sake jin labarinta akan wani abu? Babu shi. Ba a sake jin labarin ta yi wani abu daga wannan ranar. Tama dillalan sharri wai wannan hadisin dalili ne na su ɗauke shi ya zame musu duk shekara suna buga ganga, suna cin mutuncin musulunci, suna jawo musulunci zagi, suna ja masa kaskanci ko a jikinsu. Eh, wa qad aqarraha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, suka ce wai manzon Allah ya ƙarfafa ta kan haka. Wal farhu bi qudumihi ila dunya a'azam. Tunda manzon Allah ya ƙarfafa ta kan ya dawo daga yaki lafiya ta yi wakanta, to ai mu wai su yi farin ciki, su yi kiɗa, su yi rawa a ranar me? A ranar aihuwarsa shi yafi girma. Ka ji shubuha. Eh, baya subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah. Ma a'azama kai da iblis, wallahi kai mamakin makircin wani shedan. Wallahi wannan wayi shedan ne malam. Li hadhihi al-umma, ga wannan al'umma, wa talbisaha alaiha, da yadda yake cakuɗa mata al'amura. Yastashhaduna bi hadisatin wahidatin, sai gashi ɗan bid'a a cikin wannan al'umman suna kafa dalili da abin da ya faru so ɗaya a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa yaghfaluna an tarkihi wa tarki sahabatihi, suka yi watsi da abin da manzon Allah bai aikata ba, sahabbansa ba su aikata ba a tsawon rayuwarsu. Ka ce ba wahayi shedan ba ne? Shedan ne, shedan ne. Min ba'dihi, a bayansa, lil ihtifali bi yawmi wiladatihi ma takararihi wa audatihi marratin kathira. Duk shekara sai sun yi, sama da shekara 700 da wani abu ake yi har yanzu. Eh, ita fa sau ɗaya ta yi, daga nan bata kara maimaitawa ba. Kuma lokacin da ta yi manzon Allah na nan. Shekara na gaba da ta dawo, da manzon Allah ya dawo daga wani yaƙin, bata ce bari zo in yi kaza ba. Shikenan, tun da ta yi so ɗayan nan aka rufe shafin, shikenan, shikenan. To kuma yasa tun da kuka yi maulidi so ɗaya ba ku rufe kofan ba? Duk shekara sai a ta faɗaɗa shi, duk shekara faɗaɗawa ake yi. Ba wani abin da ke ɓata shi, dama shi ɓarna haka yake. Bid'a ba abin da ke ɓata shi, babu kuma abin da zai gyara. Yawa shine yanzu muke cewa idan da taron maulidi kun fito, kun fito taron mauludi, Sai guguwa ya taso mai ƙarfi wanda ba zai iya bari a yi taron ba. Ta ya za a yi ƙara'insa? Za a yi ƙara'in a ranar ne ko za a ɗaga zuwa wani rana ne? Me zai gyara? Wanda ta fito lami lafiya tana cikin girgijewa da sunan mene ibada take yi, sai haila ya zo mata a filin zagagari, to ita ya za ta yi? Wanda ta fito tana da niyyar ta samu ladan a wannan ranan, sai ta faɗi a filin mauludin, aljanun da suka tashi aka tattara ta aka yi gida da ita. To da ku ba ta ladan ne? Za ta samu ladan niyya ko ba za ta samu ba?
Ba lada.
Eh, yawa. To duka wa'annan, wanda ya fito filin yana yawon zagagarin sai ya mutu, bai yi azar ba, bai yi la'asar ba. Eh, ya za ku yi da shi? Wannan tambayoyi ne wanda shehunan ɗariƙa ya kamata su amsa. Eh, ya kamata su amsa wannan, su amsa. Ku nemo ladan ku gani. Allah ya sawake, Allah ya samu wanye lafiya. So saboda haka